Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 32. Kaina na ƙasa amma hawaye nake yi. Tabbas idan dai Tijjani zai buɗe baki ya yi masa bayanin yadda muke zaune, da bai yi wannan farin cikin ba. Da bai sanya mini albarka irin haka ba. Tijjani ya haɗa masa shayi ya ce, "Bismillah baba, ka ci abincin Asiya." Da murmushi ya ce, "Na riga da na karya, amma tunda Ubangiji ya nufe ni da zuwa gidanku zan ci abin da kuka bani. Ina fatan Ubangiji ya buɗa maka ƙofofin ciyar da iyali cikin sauƙi, Tijjani." Nan da nan ya amsa da "Amin baba." Yana kurɓan shayin Tijjani na yankar biredin yana cusa masa ƙwai a ciki yana miƙa masa. Ba wani sosai ya ci ba amma ya shanye shayin. Ya yi hamdala ya ci gaba da sanya albarka cikin marari. Ya ce, "Tijjani, ina fatan dai lafiya kuke zaune babu damuwa." Jikina ya ɗauki rawa, amma ga mamaki na sai ya ce, "Lafiya ƙalau muke zaune baba. Ai Asiya har bayan idonka tana kiyaye tare da girmama umarninka." Daɗi ya ƙara kama shi. Ya ce, "Alhamdulillah, Allah ka so Asiya ka sanya soyayyarta da tausayinta a zuciyar mijinta, shi kuma ka ba shi lafiya da jarumta da arziki mai gudana. Allah ka zaunar da su lafiya ka ba su zuri'a ɗayyiba." Daga haka ya miƙe ya gyara rigarsa ya ce, "Nurin ala nurin a dukkan rayuwar da za ku yi." Tijjani ya bi shi suka fita yayin da na bi su ina faɗin, "A gaida mutanen gida. Allah ya ƙara lafiya, mun gode." Ƙaran mashin ɗin Tijjani ya tabbatar mini ya tafi mayar da shi ne. Bai dawo ba sai wajen ƙarfe 1:30, na tabbatar kuma sai da ya yi sallah. Kai tsaye wanka ya sanya jallabiya ya shigo falon. Ƙamshin turaren da ya tsaye sawa ya bugi hancina. Ya zauna na yi ƙoƙarin kyautata fuskata na ce, "Sannu da dawowa." Ya kalle ni ya ga na yi kwalliya cikin wani fitinannen material. Ya ce, "Wow Asiya, kin yi kyau tamkar 'yar tsana." Na murmusa na ce, "Na gode." Ya numfasa ya ce, "Wannan sannun taki na san kin yi saboda rufin asirin da na yi miki ne." Na cuno baki na ce, "Yo kai ma ai na rufa maka naka asirin ai." Ya matso kusa da ni ya ce, "Faɗa mini asirin da kika rufa mini. Ni da kin fallasa da ba hakan ba." Na ɗauke kai ina hura hanci. Irin na taɓara da shagwaɓa. Ya sake susucewa ya ce, "Saboda Allah me zaki ce masa ina yi miki na musgunawa?" Cikin yanayin taɓara na ce, "Abubuwa masu yawa. Yo ni abubuwan da kake yi min banda dai ni ɗin mai hankali ce, da tuni ba a yi ɓatacciya ba." Ya matse ya ce, "Ni na san hankalinki yawa ne da shi ai." Na sake cewa, "Banda dai ina tsoron fushin baba ai da tun ranar da ka sanya aka shigar mini kicin da tun ranar zan bar maka gida. Ita sai ta zauna kawai a madadina." Da sauri ya bar kan kujerar ya gurfana a gabana. Ya riƙo dukkan hannuwana ya sassauta murya ya ce, "Asiya," cikin wani irin yanayi. Na kasa amsawa, karon farko da ya riƙe ni ban fuske ba, domin gaba ɗaya maganganun baba ya dagargaza ni. Ya fahimtar da ni zama da Tijjani tilas ne. Zamana lafiya a gidan aurena yana nufin farin cikin mahaifina. Na tabbatar Gwaggo ma ba za ta so ta ganni a gabanta da sunan mutuwar aure ba. Na zumbura baki na ce, "Um." Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Kalle ni." Na sake juyar da fuskata ba tare da na kalle shi ba. Da wata irin murya ya ce, "Please mana Asiya Toro." Na zakuɗa da sauri na fara ƙoƙarin cire hannuna a nasa. Ina cewa, "Ai dai ka san bana son gatsa mini sunana da kake yi." Da azama ya ce, "In dai za ki daina yi min rashin kunya, ai daga yanzu na daina faɗa miki. Kwanaki kin ce min bana goge kaya, bana saka turare. Yanzu na fara yi don ki san ba abin da ba zan yi don na samu aminci da nutsuwarki ba. Amma ko ki nuna kin gane na canja, balle ki yaba mini na ji daɗi." Na ɓata rai na ce, "Akan me zan yaba, bayan ba dan ni ka yi ba? Ina ce jiyan da ka fita sai da dare ya raba kana zance. Idan ta yaba maka ai shi kenan." Ya kame baki ya ce, "Tabɗijan." Ya bar maganar ya canja da cewa, "Yanzu zan sake baki haƙuri, ki manta maganar shiga kicin ɗin nan. Na yadda na yi kuskure, don Allah ki shafe ta a zuciyarki. Ni ma na yafe miki zargina da kika yi jiya. Kin ga dai murnar addu'ar da baban Marina ya yi, kamata ya mu haɗa kanmu mu zauna lafiya." Na ɓata rai na ce, "To ai kai abin haushinka yawa ne da shi Tijjani. Ba na son na ga namiji ya cika kule-kulen mata. Kai kuma kana tafiya a mashin ma kana iya tsayawa ka yi wa mata magana ko baka san su ba." Ya sake riƙo hannuna sosai ya ce, "Billahi lazi a da ni Asiya, tunda muka yi aure bana yi, na rantse miki da Allah. Musamman da kika ce mini mai kamun kai kike so. Sai nake kamewa sosai." Na yi shiru ya ce, "Shikenan komai ya wuce, za mu zauna lafiya? Za ki yadda na zama mijin gaske ba na wai ba?" Na ce, "Sai ka yadda waccan ɗakin ya zama zan yi yadda nake so a cikinsa." Ya ce, "Kin san ban iya yaudara ba. Idan kin yadda na zame miki miji na sosai, ai gaba ɗaya ma ya zama naki. To me zan yi da shi?"
Na ce ban gane ba. Ya jima yana kallo na har sai da jikina ya amsa, sannan murya a dashe, tabbacin ya shiga cikin shauƙi sosai. Ya ce idan ɗakin ki ya zama shine nawa, kayana sun koma ciki. Kin adana su tamkar yadda kika adana naki, sannan a ciki zan dinga kwana, a ciki zan yi komai. Shikenan ɗakin ya zama na lallenki da duk baƙon kwana da za mu yi. Gabana ya yanke ya faɗi tamkar yanzu na fara jin ya kamata ya dawo ɗakina. Na yi ƙasa da kaina na kasa cewa komai. Ya maraice fuska ya ce ki ce to Asiya, na matsi ki zama matar aure ta sosai, na ƙosa ki zama babba. Kunya ta kama ni, na rasa yadda zan yi, sai kawai na fara ƙananun kukan shagwaɓa tare da cewa ai yanzu ban girma ba kake nufi. Da sauri ya ce kin girma mana, shi yasa nake son na sake mayar da ke babba sosai. Na sunkuyar da kaina ƙasa domin kunya ce ta sosai ta yi mini ƙawanya. Ya dinga murza mini tafin hannu wanda hakan ba ƙaramin abu ya haifar mini a gangar jikina ba. Haka shi ma gaba ɗaya ya yi sanyi, idona ya canja. Kunya ta sake kama ni, kan dole sai da ya sake wanka kafin ya tafi sallar la'asar. Ni ma abin da na gani na kasa gane wanka zan yi ko tsarki, don haka sai na yi wankan gudun kokwanto. Na dinga mamakin lokacin da muka cinye ba mu nemi ko abinci ba. Na shiga kicin na ɗauko flask ɗin abincin wanda jalof ɗin shinkafa ne. Na ɗauka na koma na ɗauko plate da cokula. Ya dawo ya tarar da abinci ya ce kamata ya mu ci a plate ɗaya Asiya. Ga mamakinsa sai ya ji na ce to. Na zuba mana muna ci yana mini hira kala-kala. Muna gama ya kalli agogo ya ce kwaso kayanki na wanke miki. Na girgiza kaina na ce bar shi zan wanke da kaina. Ya miƙe ya ce bari na ɗebo da kaina. Kan dole na bar masa wankin nan yayi. Ina baranda yana ta faman zuba mini hira, ni kuma na kasa tanka masa sai dai eh ko a'a. Da daddare yana fita sallar isha ya rufe na rufe ƙofata. Da ya dawo ya ga a rufe, a hankali ya dinga buga mini tare da kiran sunana, amma na kasa buɗe masa. Wata irin fargaba ta dinga ratsa ni, kan dole ya haƙura ya bar ni. Da safe da na fito ya amsa sallamar da na yi masa, kansa na kan doguwar rigata da yake gogewa. Tausayinsa ya tsirga mini. Duk yadda na rufe masa ƙofa kuma ban yadda na buɗe masa ba, bai sanya ya fasa goge mini kayana ba. Ga su nan birjik a gabansa, da alamu ya jima yana yi, tun da rigar da yake kan yi ta ƙarshe. Sai da na yi brush na ce masa ina kwana. Ya amsa babu yabo babu fallasa. Da ya gama zai fita na ce za ka dawo ne da rana? Ya girgiza kai tare da cewa me zan dawo na yi? Na yi shiru na ce to idan an zo ƙunshi za mu shiga ɗakin, kada ka zo ka diska ni. Ya girgiza kai alamun bai yadda ba. Ya buɗe baki ya ce ban yadda ba, kada ki fara. Idan kuma kin ƙi ji to ki tabbatar za ki ga abin da ba za ki so ba. Na kwaɓe fuska tare da faɗin amma dai ai kai ne ka ce zai koma nawa. Na faɗa tabbas, amma ai na faɗi sharaɗina biki yi abin da na ce ba. Don haka kada ki sake ki mini don haka kada ki sake ki kai mini mutane ɗaki. Daga hakan ya fita ina gama abin da zan yi. Na fara tunanin yau Laraba zan samu masu ƙunshi sosai har zuwa gobe. Ina matuƙar son sana'ata, ina samun nishaɗi da walwala a cikinta. Sannan ina son na dinga aika wa iyayena wani abu. Idan bana sana'a kuma ba zan samu wannan alherin ba. Na tabbatar kuwa matuƙar da kayan Tijjani a ɗakin da nake so ya zama na zaman sana'ata, to kuwa da sannu zai kore mini jama'a. Na zabura na shiga ɗakin na ɗauko jakar kayansa na kai ta ɗaki na sake ɗauko kwalin makaronin da ya zuba takalmansa a ciki. Na fito da shi tsakar gida na buɗe, ƙafa huɗu ne, da alamu biyu a lokacin auren mu ya siye su tunda sabbi ne. Na goge su na kai ɗaki. Jallabiya da tawul ɗin da suke rataye na fito da su na shanya tunda da danshin ruwan wanka a tare da su. Bargon da filon kawai na ninke na bar su gefe ɗaya. Na ɗauko kaskon turaren wuta da yake a cikin ɗakina na saka na sakayo ƙofar. Cikin sauri na ɗaura shinkafa da wake. Na kammala na ji almajiri yana bara. Na kira shi na bashi ₦100 ya siyo mini salak da kokwamba domin kayan ganye sauƙi ne da su a Toro tunda muna kusa da Jos. Nan da nan ya siyo mini na bashi guntun burodin jiya. Ina tsaye na yanka na wanke na rufe shi. Na haɗa kwanukan da na ɓata na wanke. Na shiga wanka na shirya cikin doguwar rigar cotton mai gajeren hannu. Na saka hular da ta dace da rigar. Na kalli agogo na ga 11 ne da rabi. Ai kuwa sai ga wata ta zo ƙunshi da kitso. Na buɗe ɗakin muka shiga. Na fara yi mata lallen, cikin ƙanƙanin lokaci na gama saka mata. Na ɗauko kujera a kicin muka fara kitson. Mun yi rabi sai ga tawagar 'yan mata wajen su bakwai har da amarya. Murna ta kama ni domin kuɗi zan samu ba kaɗan ba, sannan bana cikin zulumin wulaƙancin Tijjani. Ina gama kitson na fara yi wa amaryar tunda nata ya fi wahala, na salatif ne. Na gama yi mata na fara yi wa ɗaya cikin ƙawayen. Na ji ƙarar mashin ɗinsa. Ya shigo da sallama. A zabure na miƙe na fita, 'yan ɗakin suka bi ni da kallo. A bakin ƙofar Na tare shi da cewa sannu da dawowa. Bai amsa ba, ya sha kunu ya fara ƙoƙarin shiga ɗakin duk da na tare ƙofar. Baki na rawa na sake cewa sannu da dawowa, mu je ka sha ruwa ka gani. Bai musa ba yadda ya bi ni zuwa ɗakina. Na nuna masa jakar kayansa da take gefe akan kwalin takalmansa. Na ce babu kayanka a ɗakin wallahi. Ka ga tawul ɗinka ma? Na ɗaga labule ya gan shi akan ƙofa. Ya ɗaure fuska ya ce in dai a hakan zaki bar mini su, to kawai ki mayar mini abina can. Ido na ya ciko da hawayen takaici. Murya na rawa na ce kawai dai sana'a ce baka so na yi, Tijjani. Banda haka ga yadda ka ce na yi zaka bar mini ɗakin. Na yi kuma ka ce ba haka ba. Ba wasa ya ce ai baki adana mini su kamar yadda kika adana naki ba. Kin ajiye su tamkar suna wancan ɗakin. Don haka mayar mini da su ɗin kawai. Da sauri na buɗe masa durowan na ce ka ga inda na bar maka fa. Bana son na buɗe maka kaya ne baka nan. Da sai dai ka dawo ka ga ka tarar na jera maka. Ya saki fuska ya ce to shikenan, amma kin yi sallah kuwa? Na ce dama ɗaya zan ƙarasawa sai na yi kafin na fara yi wa wata. Ya kalli agogo ya ce kusan 3 saura. Kina neman duniya biki yi abin da aka halicce ki ki ba. Yau ne rana ta ƙarshe da zaki ji ana kiran sallah baki bar ƙunshi kin yi ba. Na ce to. Ya ce je ki yi alwala ki zo ki yi sallar a nan. Na fita ban ce komai ba. Yayin da Tijjani ya ci gaba da ambaton Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir cikin farin cikin ganin tasirin addu'ar akan lamarin Yabi, domin tun da ya ga lamarin ta babu ragayya, babu soyayyarsa ko kaɗan, sai ya nace wajen yin wannan addu'ar. Ya kuma fara ganin sassauci mai yawa. Mata, ku riƙe wannan addu'ar, sirrikanta yawa ne da shi. Na idar na miƙe na kai masa abincin falo. Na dawo na gan shi kwance shime-shime a kan gadona. Gabana ya yanke ya faɗi saboda ya tuɓe riga, daga shi sai gajeren wando. Wani irin tsoronsa ya kama ni a dalilin duk jikinsa gashi ne. Ƙirjinsa kuwa ya fi ko'ina gashi. Ranar da ya tuɓe a gaban Sajiya da yake a kiɗime nake ban ga gashin irin haka ba. Na ɗauka iya ƙirjin ne kawai. Murya na rawa na ce abinci yana falo. Muryarsa a dashe, tabbacin yana jin barci kowane al'amari daban. Ya ce sannu da aiki. Na amsa da cewa na tafi. Tom, idan na ci zan fita. Na san ba son na leƙo ku zaki yi ba. Na ce eh to sai ka dawo ɗin. Na saki labulen na je na ci gaba da yi musu. Bai fita ba sai da la'asar ta yi, sai wajen 5 na gama yi musu. Tunda na yi wa mutum biyu kitso a cikinsu. Ina gamawa na karkaɗe jikina, na wanke hannuna da sabulu. Na shiga kicin. Na ga akwai donut, sai kawai na dafa shayi na cika flask tunda akwai ragowar abincin rana da na yi. Ana kiran magariba suka tafi bayan sun bani kuɗina. Na irga na ga alherin da na samu ba kaɗan ba ne. Na haɗa su na adana. Na yi sallah sannan na shiga wanka. Na san sai ya yi isha zai dawo. Abin mamaki har 10n dare bai shigo ba. Haka kawai sai na fara jin zuciyata tana ɓaci. Sai 11 saura ya dawo, lokacin na gama fusata. Ya shigo ya ga ban ko kula shi ba. Na hau na yi suntum. Ya ce Asiya, na yi ta kiran wayarki a kashe. Uhum kawai na ce na kame bakina. Ya ce wallahi mai Jidda ce za ta haihu. Haihuwar ta zo da matsala, zan taho Dada ta ce na kai ta asibitin ta gano ta. To abin ba daɗi. Ganin mawuyacin halin da take ciki ya sanya Dada kasa barin asibitin. Ni kuma sai na yi alkunya na zauna jiran ta kada ta ce dama a dole na kai ta. Na ce sannu zaman jiran matar da kake jiran a mutu ka aure ta ta haihu ai wajibi ne. Na miƙe zan bar masa ɗakin. Ya yi maza ya riƙo ni. Ya ce haba Asiya ta, wacce irin magana ce wannan? Na ce ƙarya na yi baka faɗa ba? Ya ce Allah ya sauƙe, ai na faɗa ne saboda kishin hure miki kunne da yake yi. Amma ni ko ɗaura mini wata macen aka yi bincikewa zan yi na zuga a guje. Na saki raina kaɗan. Ya ce ɗazun nan Dada ta gama cewa yau watan auren mu 10 da kwana 10. Cikin ikon Allah ga su da ‘yarsu a hannunsu. Baki ji yadda ake ta saka musu albarka tare da ɗiyarsu ba. Su tun a ranar suka manta da komai suka rungumi junansu. Ban kula shi ba, maimakon ya yi shiru sai ya sake cewa ni da na duba key holder ɗin aurensu na lissafa sai na ga a lissafin Bature watan su 9 ba kwana 3 ma. Kuka ya ƙwace mini na ce na gode sosai da yarfe Tijjani. Ya maraice ce menene abin yarfe Asiya? Na ƙwace na koma gefe ina gunjin kuka. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.